Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wani yake iƙirarin shi malami ne, yake furici akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Furicin da kowa yake sakaye ta bai dace a furta ta ba, wanda idan aka furta ya zama muni a dukkanin fuska da kuma ido da kuma zuciya da kuma kunnen masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan yanzu ne farin zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Da zarar mun sami irin waɗannan bidiyoyi waɗanda suka fi su, za mu sanar muku. Shi Aminu J Town ya fito ya miyar wa wannan wanda yake ikirarin cewa shi malami ne raddi, don ko ni ma bai kai in ce masa malami ba, domin ba haka malamai suke ba. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya shirya, amma wannan ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo domin ya kai ga wasu su ma su ƙaru, taro mu yi tarayya kan lada. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan ahli sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai.
Kai na yadda ba ma goyon bayan a ci mutuncin malamin addini, haka ba wanda ya isa mu ɗaga mai kafa akan mutuncin iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Wato mu da muke a'a, idan ma hadisin za a karanto, ba za a iya cewa iyayen kaza sun rasu ba a musulmai ba, sai dai a kira su da kafirai, saboda a kuntata ma wasu wanda zai ji abin ya ji zafin abin ya ji ciwon abin. Annabi Muhammadu, tun ina yaro an ce Sayyada Amina, Sayyada kuke ce mata, Sayyada Amina, rana ɗaya ku zo ku ce mana kafira ce. Tun muna yara, a cikin sunaye masu daraja da ake sa wa ɗan adam musulmi akwai Abdullahi a ciki. Rana ɗaya ku zo ku ce mana sunan Abdullahi sunan kafiri ne. Ba ma a ce iyayen Annabi sun rasu ba musulmai ba, misali, a'a, kafirai ne. Yanzu ko ni misali a ce iyayena ba musulmai ba, idan ina da mutunci a wajenka za ka iya kallo na ka ce iyayenka sun mutu kafirai, ba za ka ɗaga min kafa ba, ban da kara ba kara ba mutuntawa. Iyayen Annabi Muhammadu, in za a faɗa mun ji kun ce hadi kai mu fa, na rantse da Allah, in dai wa'annan su ne hadisan da za ku dinga ɗaukowa don ku ƙuntata wa mutane, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ina dab, muna dab da mu bi wannan masussukan ba. In ba mu bi shi ba, Allah ya tsine mun, mun ce ba ma yin hadisan, sai dai ku ce mana kafirai. Yanzu annabin namu, annabin da aka ce ya fi kowa ba ladabi, mun yadda kun yadda da hadisin, amma iyayen annabin ba ka iya cewa sun rasu ba musulmai bai dai ka ce musu kafirai. Kuma kana so ka je gaban Annabi yayi alfahari da kai a matsayin ka na wanda ka kalle shi ka ce mai iyayensa kafirai. Annabin wannan ita ce addinin tamu. Jama'a, mu cire son zuciya fa, mu ajiye bangaranci, mu fahimci addini fa, mu fa daina saka san rai da son zuciya don mu kuntata ma wasu, muna izgili ga Annabi Muhammadu. Mu fa daina, ba fa daidai ba ne fa. Ba fa ma jin daɗi ana aibata malamai, amma ku gyara usulubin karatunku, ba haka abin yake ba fa.
Da fatan dai kun ji irin furici da kuma batu da wato wannan mai ikirarin cewa shi malami ne ke. Wannan duk abin da ya faru ba kowa ba ne ya jawo mana illa Tinubu, inda yake cewa a saukar da wannan doka wato ta duk wanda ya taɓa wato martaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a saukar da wannan doka da aka kafa a garin Kano. Inda hakan ya jawo wato gashi nan mutane sun fara furicin da bai dace ba. Wannan shugaban Allah dai shiga tsakaninmu da shi, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Wannan batu ina yi ne ba don komai ba, har cikin zuciyata, domin ya taɓa min wanda na fi so a duk duniya, kuma na fi son shi fiye da kaina da kuma iyayena. Fatanmu Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya sa kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, daga zarar mun saki sababbin bidiyo za ku kalla.